Rahotanni daga ƙasar Mali sun bayyana cewa sama da mutane 50 ne suka rasa rayukansu sakamakon sabbin hare-haren ta'addanci da aka kai a ƙauyukan Kori-Kori da Gomosugu. Wani jami'in gwamnatin Mali ya tabbatar wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa mayaƙan ƙungiyar Jama'atun Nasrul Islam mai alaƙa da Alƙa'ida ne suka kai harin, inda suka kashe mutane tare da haddasa barna mai yawa. Ƙungiyar masu sa ido kan harkokin tsaro a yankin Sahel ta WAMAPS ta ce adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa domin har yanzu akwai mutane da dama da suka ɓace ba a san inda suke ba. Rahotanni sun ce maharan sun kwashe kadarorin al'umma tare da ƙona gidaje da wasu muhallai a yayin harin. A nata ɓangaren, gwamnatin mulkin sojin Mali ta bayyana cewa dakarunta sun samu nasarar kashe wasu daga cikin 'yan ta'addan bayan kai musu farmaki a maɓoyarsu, sai dai bata bayyana cikakken bayani kan adadin waɗanda aka kashe ba. Hare-haren na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar Mali ke ci gaba da fuskantar matsalar rashin tsaro daga ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi da kuma 'yan awarin a yankin Sahel. Aƙalla mutane 36 ne suka rasa rayukansu sakamakon hare-haren da ƙungiyar ADF mai alaƙa da ƙungiyar IS ta kai a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo cikin kwanaki biyu. Rahotanni sun ce 'yan tawayen sun kashe mutane 21 a yankin Ituri da arewacin Kivu, sannan suka hallaka wasu 15 a yankin Biakato tsakanin ranar Talata da Laraba. Ƙungiyar ADF, wadda 'yan tawayen Uganda suka kafa, na ci gaba da kai hare-hare a yankunan kan iyakar DR Congo da Uganda duk da ƙoƙarin jami'an tsaro na daƙile ayyukanta.
Afirka ta Kudu ta bayyana damuwarta kan shirin Najeriya na kwaso 'yan ƙasarta da ke son komawa gida. Ministan harkokin wajen ƙasar Ronald Lamola ya tattauna da takwaransa na Najeriya domin lalubo hanyoyin da za a kawo ƙarshen zaman tankiya da ke tsakanin ƙasashen biyu. Mun san cewa Najeriya ƙasa ce mai 'yancin ɗaukar irin wannan mataki na kwashe 'yan ƙasarta da ke son tafiya, amma muna ganin cewa yin hakan ba zai magance matsalar shigar baƙi ta hanyar da bata dace ba, a cewar Ronald Lamola a wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X. Ministan harkokin wajen Najeriya Bianca Odumegwu Ojukwu ta ce har yanzu suna ci gaba da shirya kwaso 'yan Najeriya, kuma ta buƙaci hukumomin Afirka ta Kudu su ɗauki tsatstsauran mataki kan kisan 'yan Najeriya. Ba za mu zauna muna kallon cin zarafi da wulaƙanta 'yan ƙasar mu a Afirka ta Kudu ba, da kuma kisan su babu gaira babu dalili, a cewar ta. Ta kuma bayyana damuwa kan yadda ake hantarar yara a makaranta. Sai dai Lamola ya ce hukumomin ilimi na ƙoƙari wajen kare yara. Zanga-zangar ƙyamar baƙi da ake yi a makonnin baya-bayan nan a Afirka ta Kudu ya sanya damuwa a zukatan baƙi daga ƙasashen nahiyar, musamman masu gudanar da kasuwanci, duk da dai zanga-zangar na lumana ne.
Wata kotun soja a ƙasar China ta yanke wa tsoffin ministocin tsaron ƙasar biyu hukuncin kisa bayan samun su da laifin cin hanci da rashawa yayin da suke kan mulki. Tsoffin ministocin da abin ya shafa sun haɗa da Wei Fenghe da Li Shangfu, waɗanda suka riƙe mukami tsakanin shekarar 2018 zuwa shekarar 2023. Rahotanni sun bayyana cewa bayan cikar shekaru 2 za a iya sauya hukuncin nasu daga kisa zuwa ɗaurin rai da rai tare da ƙwace dukiyoyinsu. Kafar yaɗa labarai ta gwamnatin China Xinhua ta ce an same su da karɓar rashawa da amfani da muƙamansu wajen cin moriyar kansu. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da shugabar ƙasar China Xi Jinping ke ci gaba da ƙarfafa yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin manyan jami'an gwamnati da rundunar sojin ƙasar.
Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi wata ganawa da Fafaroma Leo a jiya Alhamis a fadar Vatican, a wani yanayi da ke neman kwantar da tarzomar diflomasiyya da ke tsakanin gwamnatin Amurka da fadar. Ziyarar Mr. Rubio zuwa fadar da ke Italiya, Wani mataki ne da ke ƙoƙarin gyara alaƙa tsakanin gwamnatin Amurka da fadar Vatican, wadda ta yi tsami sakamakon kakkausan kalaman da Shugaba Trump ya yi wa Fafaroman a baya-bayan nan. Rubio, wanda bayanai suka ce mabiyin ɗariƙar Katolika ne, yana ƙoƙarin gyara saɓanin da ya taso kan matsayar Fafaroma game da yaƙin da ake yi a Iran da kuma batutuwan da suka shafi shige da fice. Ganawar sirri, wadda aka ƙiyasta ta ɗauki kimanin mintuna 30, ta mayar da hankali kan rikice-rikicen Gabas ta Tsakiya, batun Cuba da kuma 'yancin gudanar da addini a duniya. Bayan ganawarsa da Fafaroma, Rubio ya kuma gana da Sakataren Gwamnatin Vatican, Cardinal Pietro Parolin, wanda ya bayyana kalaman Trump a matsayin abin mamaki da takaici. Wannan shi ne karon farko cikin kusan shekaru guda da wani babban jami'in gwamnatin Trump ya gana da Fafaroma Leo, mutumin da ya kasance Fafaroma na farko ɗan asalin ƙasar Amurka. Rahotanni sun ce Marco Rubio da Fafaroma Leo sun kuma tattauna kan kare haƙƙin Kiristoci da sauran tsirarun addinai da ake tsananta musu a sassa daban-daban na duniya, musamman a ƙasashen Afirka. Wannan ganawa ana kallon ta a matsayin wani yunƙuri na kyautata alaƙar da ke tsakanin fadar Vatican da gwamnatin Amurka, bayan wani lokaci da aka ɗauka ana dambarwa.